Littafi Gimbiya Balaraba, rubutawa Binta Umar Abbale, kashi na 13, wato 1 da 3. A littafi da ya gabata, wato na 1 da 2, mun kwana ne inda a yamutse ta ce, gashi ni kuma ban gaji da ganin ka ba, ya za mu yi kenan? Agogon hannunsa ya kalla da murmushi a fuskan sai ce, ki yi haƙuri ki bani dama, zan shigo da daddare mu ƙara gaisawa. Muhimmin abu ne yasa sarki ke kirana. Taɓe baki ta ce, wannan ɗarenin hankalin wallahi na tsane shi. Littafi da ya gabata dai, wato kashi na 12 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 13 za mu ci gaba. Da mamaki yake kallonta, fuskarta ya canja yanayin damuwa ce, har kike rantsewa Gimbiya, ɗan uwana ne fa, ɗan uwana ne kike cewa kin tsana. Taɓe baki ta ce, renin wayo ne da shi, wai shi ɗan sarki. A gaskiya ko aure muka yi da kai ba na buƙatar sa a gidanmu. Modibbo ya shiru yana jimanta al'amarin nan ya ce, ya kamata ki rage wannan tsanar da kike yi masa, domin wata rana za ta iya zama wa soyayya kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka al'amarin yake. Shiru kawai ta yi masa, ya ce, mu je na kai ki gida ki huta, don Allah kar ki sake fita waje domin ba na son rana ta doke ki. A fuskan ki mai kyau da kwarjini. Murmushi kawai ta yana sa yana dariya ya kunna mota suka bar gurin. Kafin su karisa gidan su Balaraba kira ya shigo wayar, sai ya duba ga mutumin sa ne. A fili ya ce, aiki ya haɗa ni da wadda baya son jira. Gimbiya, ɗauki wayar nan. Ya yi magana cike da bada umarni ba tare da ta duba wane ne yake kira ba, kawai ta ɗaga wayar gami da karawa a kunne. Sallama ta yi cikin siririyar muryarta mai daɗin sauraro. Gaban shi ne mugun faɗuwa jin muryarta, kawai sai ya yi ɗif. Sallama ta ƙara yi tana duba fuskar wayar karo na farko domin ta ga wane ne. Magajin sarki, sunan da ta gani kenan, ta san waye. Tsaki ta ja ta kashe wayar, ya ce, ke ina mai wayar yake ne? Ke da shi duk kun zamo shashashai ne? Dalla ki bashi wayar, za mu yi magana ne. Kuma ki kula da kanki gurin yi min tsaki, kin yi min sau biyu, kar ki sake ki yi min na uku. Wani tsakin ta ƙara ja karo na biyu ta miƙa wa Modibbo wayar ba tare da ta ce komai ba. Karɓa yayi daga hannu ɗayan, yana tuƙi da hannu ɗaya ya ƙara a kunnensa game da faɗin, ya aka ne? Gani nan fa akan hanya, kar Allah ya sa ka zo. Sarki ya faɗi haka ransa a ɓace, ya ci gaba da cewa, an ɗora mini nauyin ku duka a kaina. Tun safiya nake kiran wayanka don wulakanci, kana min hanya hanya saboda kana tare da wannan mara kunya. Idan kai wasa sai na lalata ka. Ita ma lalata ka za ta yi, wayo Allah, in kai wasa sai ta lalata ka. Ka ja mata kunne da kyau, duk ranar da ta kuskura ta ƙara yi min tsaki sai na sa an ɗaure ta tsawon kwana 3. Ba budurwarka ba ce ko matarka ce, bai dame ni ba, sai ta ɗauki hukunci. Tunda kai so ya rufe maka ido, kana gani tana abun rashin kamun kai ka kasa tsawatar mata. Yana faɗa haka ya kashe wayarsa yana wani irin huci. Ji yake kamar ya samu yarinyar nan ya koya mata hankali. Ranar da suka fara zuwa gidansu da Modibbo, shi ta yi masa tsaki, jiya ta yi masa, yau ta yi masa, uku kenan. Matukar ta ƙara wani to sai ta fuskanci hukunci. Babu abin da Modibbo ce, kawai ya ajiye waya a gefensa. Balaraba ta kalle shi da ɓacin rai ta ce, na lura kana matuƙar tsoron mutumin nan naka, dubi irin masifar da yake maka a waya tamkar mahaifinka. Ka masa shiru baka ce komai ba, gaskiya ka canza tsari, domin ina gani ko aure muka yi ma duk abin da ya ce maka da shi za ka yi aiki. Ta yi magananta tare da zumburo baki. Ajiyar zuciya ya sauke daidai lokacin da ya fakin na motar bakin hanya ya ce, kin kasa gane sarki ne Gimbiya, na sha faɗa miki halin shi haka yake, yana da saurin ɗaukar zafi, yana da miskilanci, babu abin da yake, duk abin da yake baya wasa. Ni ne shi ne, ni ne shi, shi ne ni, shi yasa nake so ku fuskanci juna da ke da shi, domin zai iya yin duk abin da ya kamata a lamarina. Amma ban na neman alfarma a gunki don Allah. Ya yi magana yana kallon ta sosai, ya ci gaba da cewa, banda kina da alaƙa da ni, da yau babu abin da zai hana ki kwana a rufe, domin babu abin da sarki ya tsana kamar ki masa tsaki ko ki magana ko ya yi magana ki share shi. Duk yadda kuke da shi zai nuna maka kuskurenka, saboda shi mutum ne mai matuƙar son girma da rashin son wasa. Kullum a kame yake. In kika fahimci hakan za ku zauna lafiya. A hakan ne kai kike ganin kamar ɗan wulaƙanci ne shi. Jin abin da ya sa ne ya faɗa akan sarki ya sa Balaraba ta ƙudurta a ranta za ta yi masa tsaki domin ta kuntata masa, amma ba za ta nuna a gabansa ba, kar ya ce ba ta jin magana. Yanzu ma kwantar da kai ta yi ta ce, Yusuf, ba ina gudun shi ba ne, ni kawai jina nake yi bai haɗu, jinina ne bai haɗu da nashi ba.
Tun ganin farko da na yi masa, amma domin faranta maka zan yi ƙoƙarin sa shi a zuciyata. Murmushi ya ce, to yanzu dai abin da zaki yi min na san kin yi hakan kin daina, bara in kira wayar sa ki bashi haƙuri. Kin ji? Girgiza kai ta yi da murmushi a fuskanta. Shikenan, kira shi. Wayar sai ɗauka, fuskarsa a sake ya kira sarki. Yana gani ya ki ɗagawa, sai da Modibbo ya kira sau uku sannan ya ɗauka. Ya ce bai ce komai ba. Jin yayi shiru an ɗaga wayar ne ya sa shi saurin miƙa mata wayar. Ƙasa ƙasa ta yi muryarsa da sallama ta yi tare da cewar, Allah ya baka haƙuri. Wani irin yar'a ya ji a jikinsa lokacin da ya ji sassanyen muryarta. Kashe wayar sa yayi da sauri, yana da na sanin ɗaga wayar nan, domin jin muryarta a yanzu ne ya tayar masa da mugun tsumi wanda ya daɗe a jikinsa. Sam ɗazu bai ji wannan yanayin ba sai yanzu. Jikin shi ne ya fara takurewa waje guda ganin yadda sandarsa ta ƙara girma sosai, abin mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ci gaba da ja a zuciyarsa, jikin shi na rawa. Miƙewa yayi, wayar ta baɗi ƙasa, ko ta kanta bai bi ba, ya nufi banɗaki domin ya nufi bedroom ɗin shi domin dubo magani. Dama ya ajiye su ne saboda irin haka. Wata gefen wata durowa ya ɗauko kwalin magani ya buɗe, ya ciro biyu ya watsa bakinsa, ya je ya buɗe firiji ya ɗauko robar ruwa ya sha da shi. Ya balle murfi ya kora maganin da ke bakinsa, sai da ya shanye ta sannan ya ɗora robar a gurin ya kwanta a wurin ɗin, ya yi rubda ciki kan gadonsa. Mutsu mutsu yake, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. A wannan hali Modibbo ya zo ya same shi, da mamaki ya tsaya yana kallon shi yana ta murkuso su kan gado. Gashi ya yi rubda ciki ne, saboda haka idanunsa a rufe suke. Ba tare da ya fahimta ba yana riƙe da cikinsa da hannuwansa biyu. Karisowa ya yi kusa da shi yana kiran sunan shi. Ɗago kai yayi yana kallon sa da idanunsa jajir ya ce, lafiyan ka kalau ko? Dubi yadda ka turmushe bishi ɗinka sai ka ce yaro. Na shigo na yi ta sallama baka amsa ba, kana mutsu mutsu. Hararan sai ya miƙe da ƙyar, bai so ya gane abin da ke damun shi a wannan hali ba. A zarge ya miƙe, bai tsaya ko ina ba, tale da nufa da sauri. Modibbo ya lura da halin da yake ciki. Modibbo ya ƙare mai kallo, dariya ya so ya bi shi da shi yana kallon sa. A hafi ya ce, to me zaka ɓoye min? Naga komai ai. Sai an yi magana ka ce kai mace ba ta gaban ka, har da cika baki da kuri wai zaka iya zama babu aure. Ai ko wallahi da wata rana sai dai a zo a ɗauki gawarka. Sarki yana jin su yayi masa banza da shi, jikinsa babu kuzari, ya haɗa ruwa domin zafi da yake ji ina damunsa, wai ko zai ji daɗi. Ya jima a wurin kafin ya fito yana shan kunu don kar Modibbo ya ƙara wata maganar. A zuciyarsa kuwa ya ƙudurta gobe zai tashi da azumi tunda abin haka ne. Wasu riga da wando ya ɗauko irin na shan iska ya sa, ya fesa turaren shi mai ƙamshi, ya je ya zauna. Har yanzu fuskar shi ba walwala. Ya kalli Modibbo ya tsane fuska yake ce, yanzu ne kaga damar zuwa kenan? Kana can ta hure maka kunne ko? To sannu mijinta ce. Modibbo ya zauna kusa da shi yana dariya cikin jin daɗi ya ce, kamar ko ka sani, yanzu ma da ƙyar ta bar ni na dawo domin na kasa gajiya da kallon kyakkyawan fuskarta. Wani irin kallo ya yi masa yana jin kamar ya gaura masa maruka. Ya tsani ya ga namiji yana zumuɗi akan mace. Cikin gatse ya ce, me yasa baka kwana a can ba to? Yau kwana kuma na nawa? Kwana nawa ne? Modibbo ya magana yana limshe ido. Wani irin yanayi sarki ya ji, zuciyarsa na jin wani yanayi na abin da Modibbo ya ce. Gyara fuska ya yi tare da taɓe baki ya ce, bayan ka ƙi ka ba da haɗin kai, kana can ta hure maka kunne. Tuntuni nake neman ka na faɗa maka abin da na birkito a kanta. Gyara zama ya ce, ina sauraron ka, na san dai duk abin da zaka birkito alkhairi ne, domin na san Balaraba ba ta da aibu wadda zai hana ni aurenta. Yarinyar da kake so ka aura 'yar daba ce, sarki ya yi magana kai tsaye. Sake baki Modibbo ya cike da mamaki, ban fahimce ka ba, me kake nufi? 'Yar daba kamar yaya? Ina nufin dai tana yawo da wuƙaƙe a jikinta tana sokan waɗanda ta ga dama. A yanda na samu labari cewa ta cire wa ɗan uwanta ɗan yatsa. Mugun kallo na ɓacin rai ya ziyarci zuciyar Modibbo yawa sarki, idanunsa suka kankance ya ce, yanzu kai baka ji kunyar faɗan wannan kalmar ba akan yarinya kamila irin Balaraba? Wace irin kunya kuma? Ana maka maganar gaskiya. Wannan maganar ta fito ne daga bakin ubanta, karewa ma kenan. Yayi magana yana daɗa daga kafaɗa alamun abin bai dame shi ba. Duk abin da aka faɗa maka akan Balaraba to ƙarya ne, makiyanta ne kawai masu neman shiga su ga bayanta. Yayi magana cikin jin haushi. Murmushin ƙasaita ya ce, to shikenan, an jima da daddare ka shirya mu je unguwan ka ƙara tambaya ka ji da kunnenka, domin za ka san komai. Ko baka faɗa ba za ni gurin ta yau. Ni fa duk abin da za a faɗa kan yarinyar nan sai dai a faɗa, ba zan saurara ba sai na aure ta. Ya matsa fuska ya ce, to Allah ya sa alkhairi, na san dai ni Ni ake faɗawa magana. Miƙewa Modibbo yana ƙoƙarin fita ya ce, duk kai ka jawo, kana nuna tsananin ƙinka akan yarinyar nan. Ɗazu da ta yi maka tsaki na ce ta baka haƙuri domin ku fahimci juna. Tana baka haƙuri ka kashe waya. Yana maganarsa a fusace daga ɗakin ya fice. Hakan ne ya sanadiyar tabbatar wa sarki ya yi fushi da shi. Modibbo mutum ne mai tsananin haƙuri da kau da kai. Ganin fushinsa ne tabbas, to in ka ga fushinsa sai an shirya, saboda za ka yi ta masa abu ba tare da ka ga damuwarsa ba, amma fa in yi fushi to ana daɗewa ba a shawo kansa ba. Balaraba ko tana can gidan da ta kama, ta je ta tarar da yaran nan sun yi mata aiki sun gama komai, suna ƙoƙarin kulle gida. Ta karɓi makulli ta sallame su. Gidan su Bishira ta wuce daga nan lokacin da ta shiga makaranta ta je ta ɗauko su Sadiya. Cikin mamaki Bishira ta ga Balaraba a gidansu ta ce, yau batan kai kika yi ne? Share ta kawai ta shige ciki tana zabga sallama. Babar su Bishira ta amsa tana daga ɗaki ta ce, kamar muryar Balaraba ko? Bishira ta ce, ita ce mana mama, yan rainin hankali. Da murmushi a fuskanta ta shige uwar ɗaki inda mahaifiyar Bishira take zaune tsakiyar ledan ɗakin tana ninke kayan sawarsu. Ta ce, Balaraba, idan ki kenan. Cikin dariya Balaraba ta ce, wallahi kuwa baba, ina wuni? Lafiya lau, ya mutan gida, ya kasuwa? Lafiya lau, alhamdulillah. To masha Allah. Baba ta ce, ta ci gaba da cewa, jiya kuwa sai da muka yi zancen ki da mutumiyar taki, ta ce wai tun da kin guje ta, ita ma ba za ta ƙara zuwa gidanku ba. Dariya ta yi tana hararan Bishira da ke tsaye tana kallon Balaraba ta ce, wallahi ba rashin lokaci ne. Kin ga ina fita da sassafe shi yasa kuma ana dawo bana dawowa sai yamma. Ita ta san da inda nake a kasuwa, me yasa ba za ta je ba in ta damu da ni? Gaskiya kam laifinta ne. Babar su Bishira ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa kicin domin kawo Balaraba abinci da ruwa. Bishira ne ta shiga ɗaki tana kallon Balaraba ta ce, lallai kan hajiya kina lokaci, wannan jiki haka, kin ganki ko yadda kika yi wani uban kyau, da alama dai babu abin da ke damun ki. Taɓe baki ta ce, wannan ke ya dama. Da Allah ne ki zauna ki ji abin da ya kawo ni, neman shawaran ki nake. Zama ta yi kusa da ita ta ce, to fa ta samu kenan. Ajiyar zuciya ta yi cikin tausayin kanta ta ce, Bishira, aure nake so na yi. Na gaji da wannan gararan ban da nake. Zaro ido Bishira ta yi ta ce, wa wani mai sa'an ne ya dace da zuciyar ki? Limshe ido ta yi tana murmushi ta ce, Yusuf kenan, mallakin zuciyata, fari mai farar aniya, mai kyawun zuciya. Dariya ta yi ta kwashe da shi, ta ba ta hannu suka tafa ta ce, ina kuka haɗu da wannan mai sa'ar? Gurin sai da abinci mana. Da mamaki Bishira ta ce, na taya ki murna aminiyata, zan so na gan shi wadda har ya iya mallakar wannan bakar zuciyar taki mai shegin miskilanci. Duka ta kai mata tana shan kunu ta ce, ba na son iskanci fa, shikenan daga mutum ya kama kansa sai a dinga kiransa da miskili ko don wulakanci. Mu bar wannan maganar mu koma wancan ta Yusuf ɗin, yaushe zai zo mu haɗu? Bishira ta yi magana tare da kanne mata ido ɗaya cikin salon tsokana. Insha Allahu zai zo, ki gama abin da kike sai mu je gida tare. Bishira ta ce, lallai kan ba abin da zan yi yanzu, sai dai kawai idan mun ci abinci na wanka mu tafi, amma zan je na ɗauki su Sadiya a makaranta. Hira suke yi ta ƙawaye. Baba ta shigo ta kawo mata abinci, shinkafa da wake da man kuli, sai yaji gefe guda inda ta ajiye tsakiyar su. Bishira da sauri ta leƙa waje ta yi ta kira yaro domin ya siyo musu lemun kwalba haɗe da ruwan fiye wata. Dawowa ta yi ciki ta zauna. Balaraba ta buɗe kwanon abinci, dariya kawai ta yi ta sa, lalle kan yau na zo da sa'a, irin abincin da nake so. Gaskiya ina son shinkafa da wake a rayuwata. Bishira ta ce, dama aike yar ƙauye ce, sai aukin son gayo, kina nan kina rayuwa sai ka ce wata gidadawa, wai ke shinkafa da wake. Balaraba ta ce, ke ma baki san daɗi ba ai. Yaro ya kawo musu aike suka fara cin abinci. Rabon da ta ci abinci ta ƙoshi irin na yau har ta manta. Ƙarfe 9 saura suka shirya tsabba. Baba ta yi musu fatan alkhairi suka fita. Babu nisa tsakanin gidan su Bishira da makarantar, saboda haka suka tafi. Ta ce, kin san wani abu kuwa? Sai kin faɗa. Kwanaki na ga mutumin ki a ƙofar gidanmu, wane ne? Ta yi magana. Allah sarki. Cikin rashin sani, Sarki Almansur. Tsayawa ta yi cikin mamaki ta ce, gurin wa ya zo? Gurina suka zo da shi da Yusuf ya rako shi. Ban gane ba. Ki mini bayani dalla dalla. Balaraba ta kwashe komai ta faɗa mata. Ki ce yanzu dai ki ce Yusuf ɗin ne, Yusuf ɗin naki jinin sarauta ne. Daga kai kawai ta yi alamun hakan ne. Bishira ta ce, to a gaskiya kan lamarinki akwai abin mamaki Balaraba. Allah ya sa alkhairi, ya sa da mu za a yi. Ina miki fatan alkhairi.
Duk da rashin kirkin ki, kin san sai na yi, saboda idan na ce ba na son mutum to har abada ba na son sa. Sai da na nuna masa bai isa ba, shine fa ya tofa min yawo a fuska, ni kuma na ɗauki alwashin sai na rama. Dariya Bishira ta yi ta ce, lallai ko ina ma za ki gan shi balle ki rama. Na faɗa miki a yadda fa suke da Yusuf, wata rana dole za mu haɗu. Bishira ta ce, to gaskiya zan so na ga wannan game ɗin naku da za ku buga. Balaraba ta ce, lallai ko zan so ki gani, domin kin san halina, ba na manta abu komai daɗewarsa sai na rama. Bishira ta ce, yaya mutan gidanku suka yi da suka ji labari? Ba su sani ba tukunna. Na san dai za su tada hankalinsu saboda baƙin ciki. Dariya kawai ta yi ta ce, sai dai su yi su gama in dai ni ce. Haka suka yi magana suka ƙarisa makaranta suna hira gwanin sha'awa. Dab da za su shiga suka ci karo da Walidu ya fito daga lungun su ya ce, yawa gimbiya, ke fa nake jira ki dawo, na kira wayar ki a kashe. Cikin tashin hankali yake magana. Balaraba ta ce, me ya faru? Kawu ya tafi gurin mai unguwa da goro da alawa, wai da asuba za a ɗaura miki aure da Iro kan sadaki ₦5,000. Wani irin yanayi ta ji a jikinta jin abin da Walidu ya ce. Bishira ta ce, ka ji daidai kuwa? Shamsu yake magana. Wayo Allah, kai ko Shamsu yake nufi tukunna? Ya za ki ce mini haka? Abin da aka yi shi a gabana, wai jiya wani babban mutum ya zo wajenki, ya zo gurin shi, shine yake faɗa wa Lantana, ta ce ya maza ya sayo goro da alawa kawai a ɗaura miki aure da Iro, saboda ta ga alamun yarinyar nan jininta na masu kuɗi ne. Balaraba tsugunawa ta yi a gurin saboda jiri da ke ɗibar ta, ta san ta rasa abin da za ta ce. Walidu ya ce, yanzu me abin yi? Basira ta ce, ka je an jima za mu kira ka. Wucewa ya tare da faɗin, ina saurare. Ni da cewa ne kawai ta gudu, saboda na san tun da suka haɗa wannan makirci babu wadda zai hana auren nan. Haka ne, komai nufi ne na Allah, babu wadda ya san mijinta sai Allah. Za mu yi shawara. Tafiya ya Bishira ta kama ta ta miƙe, suka shige gida. Zama suka yi gefen katifa yayin da Sadiya da Usman suka nufi ɗakin su domin cin abinci. Bishira ta ce, ana wata ga wata, yanzu me kika yanke? Wayar ta ta ɗauko cikin jaka ta lalubo lambar Yusuf ta faɗa masa halin da take ciki. Hankalinsa ya tashi, ya ce ta saurare shi, zai zo kafin la'asar. Yana gurin wani abokin shi wadda suke harkoki tare a ƙasar waje. Lissafi suke na ribar da suka samu bayan dawowar shi daga Switzerland. Hankali a tashe ya masa sallama ya wuce gida. Bai zame ko ina ba sai shashin sarki. Suka haɗu a farfajiyar wurin, ya tare shi tare da Buba direba za su fita zuwa jana'iza yanzu wadda mai martaba ya wakilta shi. Yana sanye cikin wata alkyabba mai kyau da walwali a kan shi cikin nadin sarauta, kafar shi sanye da takalmi mai gashi. Ya yi bala'in kyau. Ya kalle shi sai ka ƙara kallon shi. Wasu fadawa uku na bayan shi. Ya tsaya yana kallon Modibbo, ya ƙariso inda yake, fuskansa kaɗai ya kalla ya fahimci da damuwa ce. Ka gama jin haushi na ne? Malam, ka bar wannan zancen, mu je mota mu yi magana. Taɓe baki kawai yayi ya fara tafiya cikin ƙasaita. Modibbo har ya riga shi zuwa mota saboda yanayin tafiyar shi, abin ba zai zo ɗaya ba. Yana shiga Buba ya rufe motar, ya zagaya da sauri ya zauna mazauninsa. Suna su kuma waɗancan fadawan suka shiga mota suna bin bayan mota. Bayan sun yi tafiya mai nisa ne sarki ya kalle shi a firgice ce, ka yi shiru, me ke faruwa ne? Balaraba za a yi wa aure. Ya yi magana kamar zai yi kuka. Dariya ne ta kama sarki, ya dara ya ce, shi ne za ka yi kuka? Lallai Modibbo, yarinyar nan ta gama da kai, za ta zauta ka. Sai mai dan an mata aure, dama can haka Allah ya nufa, ba matarka ba ce. Cike da damuwa da ɓacin rai Modibbo ya ce, ba na faɗa maka damuwa ta ba ne domin ka ɓata min rai, na faɗa maka ne domin ka nemo min mafita. To yanzu me zan yi maka? Ni ba na so ka aure ta, saboda haka ba wani mafita da zan nemo maka, dama ba na so. A nitse Modibbo ya juyo kalle shi ya ce, alfarma dai za ka mini, ka amince mini na kawo Balaraba gidanka ta zauna in ɓoye ta kafin ka gama bincike a kanta. Don girman Allah kada ka ƙi. Da zaran mun gama bincike a kanta, za mu je mu samu mai martaba mu faɗa masa halin da ake ciki. Yanzu idan muka bari aka ɗaura mata aure, rayuwarta ya lalace, yana cikin hatsari. Za ka iya rasa ni, ba kai ba duka za a iya rasa ni gaba ɗaya, domin na tabbata mutuwa zan yi. Cike da mamaki ya ce, ban fahimci abin da kake nufi ba fa. Kana nufin ni za ka kawo wa katuwar budurwa baliga ka haɗa ni da ita a shashi na? Cikin kwantar da kai Modibbo ya ce, a ƙasa za ta zauna, kai kuma kana sama. Duk abin da kake buƙata akwai komai a sama. Na san ba neman magana ne da ita ba, in dai har kai ma ba neman magana ba, babu abin da zai kawo ka ƙasa har kwaɗo. Shikenan, saboda buƙatar ka Sai na riƙa zama a falo kenan saboda ka ajiye 'yar gwal na takura wa kaina, ka san abin da ba zai yiwu ba kenan. Ya yi magana kamar yana masa wani irin yanayin kallo a ɗage. Shikenan. To ka bata aron ɗaki a sama wadda ke ɗauke da toilet ne, zan dinga kawo mata abinci da komai da komai na buƙata. Ba na so ta fito balle masu yi maka hidima su ganta har su yi zargin wani abu. Ganin yadda ya su kurkuce masa ne sa ce to naji naji, cikin sakin fuska ce naji naji, kai ɗan uwana ne, na baka amanarta, don Allah ka kula da ita. Cikin shan kamshi ya ce ni fa ban karɓi amanar nan ba, kar ma ka kai hakan. Gaskiya dai ga guri nan da dama dai ta zauna, ba zan iya riƙe amana ba, hakan ma na gode. Modibbo ya magana cikin farin ciki ya ci gaba da cewa idan muka dawo me zai hana mu tsaya a gidansu ko? Girgiza kai ya yi shiru, hakan ne nuna Modibbo bai yarda ba. Shiru kawai ya bai sake magana ba, yana jin tsoron kar ya bawo tsare masa, ya san halin kayansa. Bayan sallar isha la'asar ne kai suka dawo, Modibbo ko zama bai fita shi kadai a mota. Balaraba na zaune da Bishira suna jiran zuwan Modibbo domin ya yi mata waya ya ce yana kan hanya. ‘Yan kayanta ta haɗa a ƙaramin akwati ta haɗa masu Sadiya nasu, Sadiya da Usman. Tana kukan baƙin ciki a halin damuwar da take ciki. Bishira sai tausarta take yi. Lantana ce ta yi sallama zuwa ɗakin, tana yi musu wani irin kallo na reni da wulakanci, ta ce kuka kike da mugun hali, ko in ce ‘yan gulma sun faɗa miki ɗaurin aurenki da ɗan uwanki, ko shine kike koke koken banza? To kukan jini in zaki ba za a fasa ba, munafuka kawai. Da wannan lalatar da kike ai gwara a miki aure, kar ki jawo mana abin kunya a gari. Haka Lantana ta ƙaraci zage-zagenta ta fita, ba su ce mata komai ba, suna jin shewar su da ita da uwa da 'ya'yanta a tsakiyar gida, sai zaginta suke. Iro ne ya shigo shi ma yana ana yi da shi. Wayarta ta yi ƙara, Modibbo ne. Ta ɗaga waya game da karawa a kunne cikin sanyin murya ya ta ce Yusuf ka zo ne? Ina unguwarku, bara a yi sallar magariba duhu ya ɗan yi sai in zo. To dama abin da nake so in ce kenan. Ta yi magana tana ƙoƙarin kashe wayar, alamun za a shigo ɗakin. Iro ne ya shigo yana lasar baki, idanun shi tar akan Balaraba, ya ce amarya ta ya akai ne? Ƙoƙarin tsallake Bishira kawai yake ya je kusa da Balaraba ya zauna. Bishira ne ta yi saurin janye ƙafarta, hakan ya sa ya faɗi a ƙasa kamar wani soko. Dama ga jiki babu ƙwari. Ya miƙe yana laye ya tashi ya fita. Zani mu yi magana amaryata. Wari ne duk ya cika ɗakin, tsamin hamata da warin ganyen da ke yi. Zuciyarta ta ji tana wani tashi. Balaraba kuwa tuni ta riga ta toshe hancinta. Bishira ne kawai ta ce in banda abin ka Iro, kamata ya ka bari tukunna sai an zo an ɗaura auren. Kai da zaka zo gun amaryanka kamata ya ka ci kwalliya ka yi kamshi, ba wai ka zo kana ware ba. Abin da za a yanzu ka je ka yi wanka, ka sa kaya masu kyau, ka fesa turare in kana so amaryanka ta saurare ka. Jin abin da Bishira ta faɗa ne yasa ya washe baki yana kallon ta ce kina nufin ta yanzu ta amince da ni kenan? Sosai ma kuwa. Balaraba ta yi masa murmushi kamar gaske. Fita kawai yayi daga ɗakin yana faɗin yanzu kuwa zan je in sheƙa wa amarya ta kwalliya. Yana fita suka yi dariya ƙasa ƙasa. Bishira ta ce wannan ya kasance in ya kasance mijinki aikin shiga uku da wari da tsamin hammata. Cikin takaici da damuwa Balaraba ta ce rabu da shashasha mahaukaci. Dariya kawai Bishira take. Bayan sallar isha Modibbo ya zo inda ya zauna a cikin mota yana tunani, ya ga gilmawar Walidu inda ya sauke gilashin mota yana kiransa. Dawowa Walidu kawai yayi ya tsaya, ganin fuskar Yusuf ne ya gane shi, yana washe baki ce barka da zuwa, barka abokina. Modibbo ya magana ci gaba da cewa ka kira min gimbiyan man. Da sauri ya tafi, lokacin ko duk sun watse a tsakiyar gida babu kowa, saboda haka da sauri ya je ɗakin Balaraba. Dama kai nake nema, ka ɗauki wannan akwatin ka fita da shi, zaka ga wani mutum a mota a bakin lungu. Ya ce shi ne ya aiko ni yanzu, to yi sauri ka kai masa. Hannu biyu ya ɗauka ya fita da sauri, su kuma suka miƙe suka yafa mayafinsu. Bishira tana riƙe da hannun Sadiya, Balaraba hannun Usman, suka fita daga gida. Babu mutane a waje, yara ƙanana ne, saboda haka ba su fuskanci komai ba. Walidu ya buɗe bayan mota ya zira jaka ya mayar ya rufe, ya tsaya yana hango zuwan su Balaraba. Modibbo na ganin su ya buɗe mata mota. Su Sadiya suka fara shiga, suka tsaya suna sallama da Bishira. Modibbo ya zaro ya zuro kanshi ya gaisa da Bishira. Kuɗi ya ciro wadda bai san yawan su ba ya miƙa mata, ya ciro ya miƙa ma Walidu ma suna ya ta washe baki ya ce ina neman alfarma a gare ku, don Allah a rufe wannan magana tsakaninmu. Idan kuka yi haka kun yi jihadi. Bayan komai ya lafa zan muku kyauta na musamman mai matuƙar girma na ban mamaki. Bishira ta ce babu komai yallaɓai. Godiya ya musu ya kunna mota da sauri ya ja suka bar gurin ɗin.
Da mamakin kyautar kuɗin da ya musu. Shiru cikin motar, babu wanda ya ce komai sai da suka hau titi. Modibbo ya juya ya fuskance ta, fuskansa da murmushi ce, "Gimbiya, wannan sai Sadiya?" A hankali ta ce, "Eh, masha Allah, kuna kama da ita kuma sosai." Murmushi ta yi kaɗan da damuwa a fuskanta ta ce, "Yusuf, yanzu a ina ka shirya za ka ajiye ni?" Gyara fuskansa ya sosai ya kalle ta cikin madubin motar ɗin ya ce, "Gidanmu zan kai ki, amma kina keɓantaccen guri, babu wanda zai san da ke a wurin." Ajiyar zuciya ta yi, hankalinta ya kwanta. "Na gode, Allah ya ƙara so da ƙauna. Amin, gimbiyata." Ya yi magana yana kallon Usman da ke kwance kan cinyar Sadiya wadda ya bacci. Bacci dai yake so ya yi. Ya magana tana shafa kansa, girgiza kai ya ce, "Yaran suna ban tausayi sosai. Insha Allahu maraicin ku ya ƙare." Hawaye masu zafi suka zubo mata. "Godiya a gare ka, gwarzon zuciyata. A yanzu ban da kowa, ban da komai sai kai, ni ce kai, kai ne ni." Modibbo ya ji daɗin kalaman nan nata, wani irin nishaɗi yake ji a zuciyar shi. Hanyar gidan sarki ya nufa. Bata kawo komai a ranta ba sai da ta gansu a daidai ƙofar shiga gidan sarauta. Yana ƙoƙarin shigar da motar ta ce, "Me za mu yi ana?" Fuskar sa sake ce, "Ba na ce miki keɓantaccen guri zan kai ki ba? Kin ga fa nan gidanmu ne, babu kuma wanda zai san kina ciki." Shiru ta yi, gabanta na wani irin mugun faɗuwa. Wata doguwar kwalta ne da yake shimfiɗe suka bi ta. A hankali yake jan mota suka isa ɓangaren sarki. Mai gadin wurin ya buɗe musu gate suka shige ciki da motar. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa, bata san dalili ba. Duk inda ta kalla a gidan wasu irin tambari ne na zane-zane irin na sarauta da aka yi ado a wurin take kallo. Abu ne mai kyalli, kasancewar akwai hasken taurari da kuma hasken na wuta tarwai ya sa ta ga hadimai da ke kaiwa da komowa a gurin, kowa da aikinsa. A gurin aje mota, tana cikin motar ta zamo 'yar ƙauye, ganin wasu irin shirga-shirgan motoci masu kyan gani irin na mulki a fake a gurin. Shi ma gurin an ƙawata shi sosai da wata irin rumfa mai ɗauke da wani irin ado mai tsari. A fakin na motar ɗin, parking space ya fakin da wani sauri. Wani bafa da ya buɗe masa ya fito ya tsaya ya jingina a jikin motar. Bayan ya fito da waya yana ƙoƙarin kiran sarki. Yana zaune a falo cikin kujerar shi na hutawa, wani ƙaramin littafi ne a hannun shi na addini yake dubawa, idon shi sanye da farin tabarau na ƙara ƙarfin gani. Yana duba wasu irin littafin, kayan shan iska ne a jikin shi. Da nutsuwa yake duba littafin. Ya ji wayar shi na da ke kan kujera alamun ana kiran shi tana ƙara. Ya miƙe a nutse ya ƙarisa inda take, yana duba ga Modibbo ne. Ya ɗaga gami da sallama. Modibbo ce, "Gane zan shigo da ita." "Wace ce?" Ya faɗi haka cikin sigar tambaya. Da mamaki Modibbo ya ce, "Ka manta da maganar mu ta ɗazun kenan?" Sam ya manta da sun yi magana da shi, sai yanzu ya ja tsaki ƙasa ƙasa ya ce, "Na manta ne wallahi. Da fatan dai ka ja mata kunne, baka da matsala da ita insha Allahu." Kashe waya ya ajiye a kusa da shi, ya ci gaba da duba littafin da ke hannunsa. A nitsi Modibbo ya kalli Balaraba da take tsaye, jikinta ya sanye, zuciyarta take cewa bata yi ganganci ba kuwa, ta gudu da gidansu, daga gidansu ta bi wani namiji zuwa wani wuri. Duk tsiyar naka shine naka. Amma ta yi amanna da Modibbo ba zai cuce ta ba. Hannun Usman ya kama suka fara tafiya cikin nutsuwa, yana kwantar mata da hankali ganin yadda jikinta ya sanyi. Katuwar ƙofa mai murfi biyu ta ga sun nufa. Suna isa ƙofar, wasu bayi ne a tsaye daga gefe guda, hannunsu riƙe da wasu irin sharɓa-sharɓan bulalu. Suna ganin Modibbo suka yi saurin zubewa suna kwasar gaisuwa. A nitse ya amsa musu, suka gaida, Balaraba ta amsa, sannan suka shige ciki. Zita yi kafarta ta nitse a cikin wani abu mai taushin gaske. Da sauri ta kalli ƙasa inda ta ga wani ƙasaitaccen kwantaccen kafet wadda ya miƙe sambal har inda sarki ke zaune. Mugun ƙamshi ne ziyarci hancinta. Limshe ido ta yi cikin jin daɗi. Falon yana ɗauke da abubuwa da dama, kujeru, katafarin kujeru ne waɗanda suka kasance set uku ne, kowanne da center table ɗin shi a tsakiya. Atishawa su Sadiya da Usman suka fara saboda sanyin air condition ɗin da ke falon ɗin. Wannan atishawan da yaran suka yi ne yasa ya ɗago kanshi cikin isa yana kallon su daga bakin ƙofa. Shi kuma Modibbo dama ya gano shi a can inda yake hutawa. A nitse yake tafiya domin zuwa gurin. Balaraba san bata lura da mutum a gurin ba suka shigo. Wannan dalili yasa ta ga Modibbo ya yi wani guri kawai ta zage jiki tana ta kalle-kalle na ƙauyanci. Usman ne yake riƙe, ya riƙe mata hannu ya ce, "Yayar mu, sanyi nake ji." Jikinsa sai bari yake. Kallonsa ta yi ta ga yadda da gaske sanyin yake ji. Ta kalli Sadiya ta ga ita ma tana takure cikin hijabi, sai mutsu-mutsu suke tare da raba ido a falon. Ta so ta ga inda Modibbo yake, inda yake domin ya zo ya kashe musu wannan abu mai sanyi.
Bata gan shi ba. Dalilin da ya isa wurin sarki kenan, yana wani lalube mai igiyoyi masu ƙyalli, yana dubawa gudun kar ya yi masa halin nan nasa har Balaraba ta gani, shi yasa ya sake labulen ɗin. Duk iya lalubenta domin ta ga Modibbo bata gan shi ba. Usman bayan atishawan da yake hadda tari ƙwarewa ya ta tsani matsalar ‘yan uwanta sosai da sosai. Kalle-kalle take ko za ta ga inda wurin rage fankar iskan a sanyinta yake, a cewar ta fanka ne, domin ta hango su. Ta hango su abu manne a jikin bango. Kai tsaye ta nufi wurin ba tare da ɓata lokaci ba, ta sa hannunta ta murɗa da ƙarfi. Nan kuwa falo ya ɗumame da wani irin sauti dum. Da gudu ta matsa daga gurin tare da zaro ido, wadda ya daidai da fitowar su Modibbo. Da sauri ya ƙariso inda suke, saurin janye ta ya sese ta komai. Sarki kuwa kafin su ƙariso gurin yake zabga mata harara. Wanda duka duka hakan ya sa ni ma a nan nake cewar alhamdulillah, zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Gimbiya Balaraba kashi na 14. To alhamdulillah, kun ji labarin Gimbiya Balaraba kenan. Ga mu dai an ka Gimbiya Balaraba a gida, anya hakan an yi daidai kuwa? To koma dai menene, babu abin da zan ce sai dai in ce mu je zuwa cikin littafi na 14, wadda shi ma tare suke, domin jin cikakken labarin. Sai mu kasance da Taskar Ɗan Hamza tare da Anti Binta Umar Abbale mai nishaɗantar da ku ke cewa a huta lafiya.